A jiya ne muka kawo muku martanin babban malami Dr. Muhammadu Sani Umar Musa Rijiyar Lemo ga waɗanda suke ƙudurce aƙidar Interfaith, aƙidar daidaita wanda ba musulmi ba da musulmi. Duk da yake an canjawa abin suna, an fake da hakan ana cewa wai tattaunawa ake nufi ko wani abu makamancin haka. A jiya Dr. Sani ya yi ruwan ayoyi da hadisai inda ya baje kolin hujjoji waɗanda suke rushe wannan mugunyar aƙida. A inda a ƙarshe ya bayyana cewa zai tsora a inda ya tsaya saboda lokaci ya ƙure. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya muku martanin Dr. Muhammadu Sani Umar Musa kashi na biyu, wanda a cikinsa ya tona asirin wannan aƙida ta Interfaith matuƙar tonawa. Ya ba da labarin yadda aka ƙirƙiro wannan aƙida da kuma ina aka ƙirƙiro ta. A cewar dakta, wannan aƙida 'yan cocin Katolika ne. A lokacin da suka ga cewa addinin Kiristanci na ta yin baya, Musulunci na ta ɗagawa, sai suka fara tunanin wace hanya za su bi su dawa da addinin Kiristanci martabarsa. Sai suka ƙirƙiro wannan aƙida ta Interfaith. Manufarsu shine su karya wato ko lagon al'ummar musulmi, su sace musu gwiwa daga yin da'awa, shi kuma Kiristanci ya ɗaga. Da dai wasu bayanai masu matuƙar fa'ida waɗanda Dr. Sani yayi, daga cikinsu akwai abin da ya ambata cewa wannan aƙida ta Interfaith babu wani abu da za ta tsinana wa musulmi, ma'ana ko da ma wani irin suna aka kira ta, sawa'un an yi ne da niyyar haɗa musulunci da kafirci, wanda dama wannan fita ne daga musulunci, ko ku an ce an yi ne da niyyar tattaunawa. A cewar Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, wannan aƙida ba za ta tsinana wa musulmi komai ba.
Ishe su. Saboda haka ahlul kitabi cikin su kawai su riƙe ahlul kitabi din su, ba dole su bi addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Su a gurin su hanyoyin zuwa saduwa ga Allah, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa, Ibn Sina ya hikaito suna cewa li'annahu kana dinuhu haqqan, yake cewa tariqu ila Allah ta'ala mutanawwi'a, hanyar da za ta sadar da kai ga Allah suka ce ai daban-daban ce, hanyoyi ne daban-daban. Wa yushabbihuna dhalika bi madahib al-arba'a, bi madahib al-a'immat al-arba'a, suna kwatanta wannan da mazhabobi huɗu. Mun san a musulunci akwai mazhabar Abu Hanifa al-Hanafiyya, akwai mazhabar Malik al-Malikiyya, akwai mazhabar Shafi'iyya ta Imam Shafi'i, akwai mazhabar Hanabila ko al-Hanbaliyya ta Ahmad ibn Hanbal. Kuma duka waɗannan a ƙarƙashin tutar musulunci suke, ba wani daga cikinsu da za a ce kafiri ne dukansu. Sai suka ce to waɗannan addinan su ma kamar mazhabobi huɗu ne. Suka ce ko da karin jayar da wata mazhaba, kamar wani ya ce shi sai Malikiya, ai baka cewa sauran kafirai. Ce saboda haka in wani ya ce sai Yahudanci, ba zai ce sauran kafirai ba ne. In wani ya ce sai Nasara, ba zai ce sauran kai ma da ka ce sai musulunci, kada ka ce wa sauran kafirai. To kaga wannan ƙaryata Alƙur'ani ne, ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ƙaryata duka ayoyin da muka karanta ne a yanzu. ‘Yan ashabu wahdatul wujud, waɗanda suka zo da cewa komai Allah ne, waɗanda za ki cewa ‘yan haƙiƙa, wanda asali gulatus sufiya ne, sufaye ne da suka wuce iyaka, suka ɗauki alfalsafatul istishraqiyya irin ta mutanen Girkawa da Indiyawa da sauransu, suka gwama ta da addini, wanda suka kai ganin cewa dukkan wani abu da kake gani mazhar ne na Ubangiji, Allah ne yake bayyana a cikin wannan abun don ya nuna maka kansa. Saboda haka dukkan wani abu da ya bayyana har ka gan shi a sami, suke cewa Allah ne. To su ma waɗannan sun tafi akan cewa dukkan wani addini da aka yi ma daidai ne. To tunda ai a gurinsu babu wani abu na guda biyu, duk wani abu da ka gani guda ɗaya ne. To kaga in har da wanda mutum yana da wannan aƙida, kaga ai ba zai ce akwai addini na gaskiya ba, akwai addini na ƙarya. Zai zama a gurinsa komai guda ɗaya ne. Yadda kake ga musulunci haka yake ganin kowane irin addini. Shi yasa za ga sai Ibnu Arabi suna cewa shi kansa Fir'auna mumini ne, duk da ana ganin shi yafi kowa kafirci, ce kafiri kamar Fir'auna, to su shi abun su mumini ne, na Allah ne. Saboda haka shi ya kai ga ƙololuwa, shi yasa ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Irin su al-Hallaj, al-Husayn ibn Mansur, wanda aka kashe shi a shekara ta 309, an san a lokacinsa yana shi yayi ta yaya ta wannan aqidar, wanda yanzu ga ta nan tana ta yaɗuwa a cikin wasu matasa, cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. A cikin baitocinsa da yake yana cewa aqadal khala'iqu fil ilahi aqaidan wa ana i'taqadtu jami'a ma i'taqaduhu. Yake cewa halittu suna da aƙidu daban-daban game da Allah, ni kuma duka aƙidun nawa ne.
Duka na ƙudirce duka aƙidunsu. Saboda haka da wanda yake da aƙida ta musulunci, da wanda yake da aƙida ta Kirista, da wanda yake da ta Yahudu, ta Buza, ta Hindu, ta menene, yace shi duka aƙidarsa ce. Saboda me? Saboda shi a gurinsa babu biyu, komai ɗaya ne. To waɗannan su ma ra'ayinsu shine ra'ayin ɗayanta addini, cewa addini guda ɗaya ne, irin su Hallaj, irin su Ibn Arabi, Muhammad ibn Ali At-Ta'i wanda ya rasu shekara ta 638, irin su Ibn Sab'in wanda ya rasu shekara ta 669, irin su At-Tilmisani, Al-Afif At-Tilmisani, shekara ta 690, irin su Ibn Hud wanda ya rasu shekara ta 697. Dukkaninsu suna tare da wannan aƙida ta cewa addinai gaba ɗaya abu ɗaya ne. Saboda haka hatta waɗanda suka bautawa gumaka Allah suka bautawa. Da a ce ba shi suke bautawa ba a haƙiƙa, kishin Allah ba zai ƙyale su ba, da ya ƙona su. To tunda haka ga suna sujjada, suna kwana lafiya, to alamar cewa shi suke bautawa. Haka yake a cikin littafansu. Saboda haka wannan aƙida musulmi ba su ɗauke ta aƙida ce mai kyau ba, saboda babu musulmin da zaka ce da shi mai bautar gunki Allah yake bautawa ya saurare ka. Ba musulmin da zaka ce da shi Allah uku ne ya saurare ka. Saboda haka ba ta samu karɓuwa ba sai da aka zo aka kafa aƙidar masuniya, masonry, su suka fara kuma ƙara gayyato wasu daga cikin musulmi da wasu daga cikin yahudu da wasu daga cikin kiristoci, aka ƙara haɗuwa akan a sake gina aƙidar addini guda ɗaya. A lokacin a Beirut suka kafa wata jam'iyyar at-ta'lif wa taqrib, wanda hadafinsu shine a dunkula addinai su zama guda ɗaya. Kamar yadda Muhammad Rashid Rida a cikin littafinsa Tarihul Ustaz al-Imam ya kawo magana cewa lokacin da aka kafa ta akwai Muhammad Abdu na Masar, akwai wani mutumin Iran, sunan shi Muhammad Bakir, mutumin Iran ne. Sannan kuma akwai wasu daga cikin Yahudu da wasu daga cikin Turawan Ingila suka haɗu akan cewa a samar da wannan. To lokacin suka wannan masuniya har yanzu tana na aƙida ce ta Yahudu, wanda ƙoƙarinta shine a narkar da musulmi da zanto gaba ɗaya sun saki addininsu sun zama ƙarƙashin tutar Yahudawa. To sannan daga baya aka ci gaba da samun wasu wanda suka fara daga wannan tutar a Masar, suna ganin cewa shin zai yiwu a iya haɗe waɗannan addinai guda ɗaya, Abrahamic religion, zama tun da wai duk tushen su daga Annabi Ibrahim ne, tunda duk tushen annaba Annabi Ibrahim ne alaihi salam. To saboda haka duka addinan a dunkule su su zama addini guda ɗaya, tare da cewa Alqur'ani qarara cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Duka waɗannan da Yahudu da Nasara da mushrikai, Alqur'ani ya raba Annabi Ibrahim da su. Yace Annabi Ibrahim bai zama Yahudi ba Yahudi ba, bai zama ba Nasare ba, ba Yahudi ba ne, ba Nasare ba ne. Ha antum haula'i hajjtum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Inna awla an-nasi bi Ibrahim lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Saboda haka waɗanda suke tare da Annabi Ibrahim su ne wannan annabi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suka bi shi, Allah kuma yana tare da su. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ma bai saukar da at-taura ba da injila ai sai bayan Annabi Ibrahim. Wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di afala taqilun. Da at-taura da injila, at-taura ita ce take misal wato wakiltar addinin Yahudu, Nasara kuma injila. To da at-taura da injila ba a saukar da su ba sai bayan Annabi Ibrahim. Ya za ku zo ku ce Annabi Ibrahim bai Yahude ne ko ba Nasare ne? Allah ce ba za ku yi aiki da hankalinku ba, afala ta'qilun. To kaga wani wanda zai zo ya dunkule ya ce da musulunci da waɗannan duka addinin Annabi Ibrahim ne, ce zai kafa wata diyana Ibrahimiyya, babu shakka wannan akwai yaudara da wasa da hankalin wawayen jama'a.
Duk mai hankali ya san ba zai yiwu ba addinin Allah da yake abin nan addini na miƙewa totar akan tauhidi ya zama ya gwamutsu da addinin da za a kira wani a bashi sifa ta Allah. Ba zai yiwu ba su haɗu. To daga baya cocin Catholic sun yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun raya wannan, sun kuma jagoranci abin, musamman shi Papa Roma shi yake jan jagorancin abin. Don 1986 da 2011 ma an haɗu a Isis, a wani gari ne a Italy, inda suka haɗu aka yi addu'a ta gaba ɗaya da wanda suke wakiltar Yahudu da masu wakiltar Musulmi da masu wakiltar Nasara. Aka haɗu aka yi addu'a ta bai ɗaya. To ban san wace alƙibla aka kalla ba, alƙiblar su ko tamu aka kalla ko ba a kalli kowace alƙibla ba. To haka abin ya ci gaba da tafiya, wanda a yanzu wannan aƙida tana ta ƙoƙarin cusowa a cikin musulmi da ƙarfi, ana tabanninta. Wasu ƙasashe na Larabawa sun rungume abin, suna ba wa abin ƙarfi ƙwarai da gaske. Ana kira cewa amma samu a haɗa Alƙur'ani da Bible, Old Testament da New Testament, a haɗa su guri guda, a samu abin karatu ɗaya. In aka ajiye shi a gurin ibada, kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya buɗe ya karanta daidai inda ya yarda da shi. A samu gurin bauta guda ɗaya wanda musulmi zai shigo ya sallah, abin nan Kirista zai shigo ya sallarsa, shi ma bai zai zo ya tashi. Babu wani bambancewa tsakanin naka na musulmi da nasu. Duk wannan kulle-kulle ne da suna ta yinsa. To wannan shine aqidar da ake cewa wahdatul adyan, gwama addinai guda ɗaya da dunkule su su koma addini ɗaya. Ita ce shine addinin al-Ibrahimiyya. To akwai abin da ake kira al-hiwar addini ko al-hiwarul adyan ko interfaith dialogue ko interfaith debate. Wannan wata marhala ce, ko in ce wata tafiya ce, duk da cewa ita ma shi ma interfaith dialogue asali cocin Catholic su suka fara kirkiro ta, su suka kirkiro abin, su kuma suka tsara masa yadda za a riƙa gudanar da shi tun taron da suka yi a 1962 zuwa 65, inda aka sake canje-canje a cikin addinin Kiristoci, aka shigar da wasu sababbin dokoki, tunda su kun san addinin nasu ana iya zama a caccanza, a shigar da wasu abu, a tura wasu abu, a cire wani abu, ba kamar musulunci ba. Shi musulunci ana son ka koma tushen ne, in ka bar tushen to shine ka karkace. Kamar su tun daga taron Nikiya da aka yi a shekara ta 325 bayan haihuwar Annabi Isa alayhi salam, inda suka tabbatar da aqidar Trinity, to ba sake wani taro mai muhimmanci ba sai a wannan shekara ta 1962. To a wannan lokaci ne suka ƙara faɗaɗa aƙidar ceto, inda a nan ne aka yafe wa Yahudu jinin Annabi Isa alayhi salam, tunda an san yadda suke tuhumar cewa Yahuda sun kashe Annabi Isa. Mu a gurin mu ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Wanda ita ce aqidar mu musulmi, Annabi Isa ba su kashe shi ba, an dai sa kamannin shi ne suka kashe wani mai kama da shi. Allah ce wa ma qataluhu yaqina, tabbas ba su kashe shi ba, bal a rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ne ya ɗauka. Amma su suna da aqidar cewa Yahudu su suka kashe musu annabinsu. Saboda haka a tsawon tarihi rigingimu ne ba kaɗan ba, an ga irin yadda Hitler ya ta kakkashe su, ya ta kashe Yahudawa a lokacin yaƙin duniya na biyu. To daga wannan taron shine suka faɗaɗa aƙidar ceto, cewa ceton nan kai ya tsaya akan su su kaɗai, ya shafi kowane jinsi na ɗan adam. To daga wannan lokacin suka ce to wannan bashin jinin Annabi Isa da suke bin Yahudu sun yafe musu, sun yafe musu. To daga lokacin ne wannan interfaith dialogue aka fara kafata. Kuma sun yi ƙoƙarin janyo sauran ƙungiyoyi na Kiristoci, Orthodox da Protestant, wanda an san cewa dukkan su ƙungiyoyi ne, wasu ma ba sa ganin ɗaya ɓangaren musulmai.
Saboda haka sun yi ƙoƙarin jawo su ƙarƙashin wannan interfaith dialogue ɗin domin a tafi abu kan abu guda ɗaya, a kusanto da fahimta. To a lokacin ne aka jawo musulmi ciki. Don haka shi interfaith dialogue da ake ta magana, asali ƙirƙirarsa Catholic su suka ƙirƙire shi. Saboda haka kuma su suka zauna suka sanya literature ɗinsa, adabiyat ɗinsa, duk su suka rubuta, da ƙa'idojinsa da abubuwan da ya kamata a yi. Da yawa daga cikin musulmi, ko an samu wasu daga cikin musulmi sun kai kansu domin su wakilci musulunci a wannan forum ɗin, domin an ce za a tattauna. Galibi abubuwan da ake tattaunawa, ana cewa za a tattauna abubuwan da suke common issues ne, za a tattauna abubuwan da duka mu mun yarda da su. Saboda haka za a tattauna abubuwa ne da ka yarda da shi, na yarda da shi, a ajiye abubuwan da muke da saɓani a kai. Wannan shine asalin tushen abin da aka za mu aje dukkan wani saɓani. Abin da ka yarda da shi, ka je ka ci gaba da nima in ci da gaba da mu ɗauko wasu abubuwa da mu muka yarda da kowa ya yarda da su, mu tattauna a kai. Mun yarda da yancin ɗan adam, mun yarda da equality, kowa da kowa daidai ne, mun yarda da justice, adalci, mun yarda da humanity, mutuntaka, mun yarda irin waɗannan kalmomi masu faɗin gaske. Saboda haka akan su ne ake haɗuwa a tattauna. To a cikin irin tattaunawa, waɗanda suka shiga daga cikin musulmi suna san cewa za su iya samun wani abu, tun da sauran addinai an yarda da su a matsayin addinai. To suna son watakila za a yarda cewa annabi ma manzan Allah ne kuma saƙonsa sahihi ne. Amma sun rasa samun wannan. Har zuwa yanzu ba su yadda sun yi yadda cewa annabi manzan Allah ba ne, kuma abin da ya zo da shi saƙo ne daga Allah. Wanda har ma daga wasu wanda suke wakiltar musulmi a tarurrukan da aka riƙa a duniya, su riƙa yin fusata, su fita daga taron, su ce ma za su daina zuwa wannan taron tunda bai da wani amfani. Kowa an yarda da addinin sa, mu a ce ba za a yarda da namu ba. To abinda aqida ta inhizamiya cewa a tunda yamma su suke da ƙarfi, su suke da fawa ta arziki, ta soja, ta abin nan, saboda haka shi mai rauni ƙoƙari yake duk wani abu da za su kawo a ce a gayyace shi, shi ma a gan shi a gurin, shine kawai ya shigo da mu. Amma kaka ce wai wani abu za mu tsinana a ciki, ba wani abu da musulmi zai tsinana a cikin interface. Wannan gaskiyar lamari kenan. Ba daidai bane ka ce duk wanda ya shiga ciki ya yarda cewa addinai ɗaya ne. Ba haka bane. Akwai waccan aƙida ta gamewa, amma ita kanta wannan mataki ne na a sa ka ka daina kishin musulunci, tunda har ta kai an yi tattaunawa, an kai ga cimma cewa a daina kiran juna zuwa ga addinin juna, duk da cewa wani sharaɗi da su ma ba su yarda da shi, tun daga yan mishan nan kullum shigowa suke ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya da sauransu, suna shiga ƙauyuka, suna kaiwa taimako, suna kiran mutane zuwa ga addininsu. To kai an ce ka dakata, tun haka ba zama ba ne na a tattauna a ce wane ke da gaskiya, a yadda da gaskiyarsa, wane ba da gaskiya abin nan. Allah subhanahu wataala ya kira zuwa ga a tattauna. Saboda haka shi tattaunawar tsakanin addinai wani abu ne mai kyau, tunda asalinsa annabawa duk abin da suka yi kenan. Allah ya ce ai zauna a tattauna, wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hi ahsan illa allazina zalamu minhum. Saboda haka akwai wannan. Allah ya ce qul ta'alu ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ya ce qul, ka ce, ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, ta'alu, duk ku zo mu haɗu, ila kalimatin sawa, mu haɗu akan wata kalma guda ɗaya, mu da ku guda ɗaya, duk ku zo mu haɗu. Wannan shine interfaith na gaskiya, interfaith dialogue na gaskiya. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, mu daina bautar kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu haɗa komai ko mu haɗa kowa da shi, wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada wasu daga cikin mu su riƙa ɗaukan wasu iyayen giji suna bauta musu ba Allah ba. In sun yarda da wannan, shikenan, sai a zo a tattauna akan waɗannan ƙa'idojin. In ba su yarda da shi ba, to ka ce mu ku shaida mu musulmi ne. Wannan shine abin da ake cewa interface na gaskiya, wanda annabawa duka suka yi. Akan wannan babu wata ƙungiya ta interface ko wata center ta interface da take gudanar da interface akan wannan, babu ita, babu ita.
Akwai kuma wani abin da tattaunawa ce ta zamantakewa, abin da ya shafi duniya kawai, ba faith ba, abin da ya shafi wata matsala ta zamantakewa wanda ake cewa peaceful coexistence, mu zauna tare zaman lafiya. Wannan da Larabci suna cewa at-ta'ayush silmi. Wannan ba shine interfaith dialogue ba, ba shine interfaith debate ba. Wannan abu ne da ya shafi rayuwa tamu ta duniya. Muna da matsalar wuta a yankinmu, muna da matsalar ruwa, muna da matsalar tsaro. Gurin ya hada da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa yana cikin wannan matsalar. Mu zo mu tattauna yadda za mu samu ruwa, yadda za mu samu tsaro, yadda wannan babu laifi. Amma wannan an kukula ai ba faith ba ne, ba magana faith ba ake yi, magana ce ta rayuwa, kuma kowaye zaka tattauna da shi akan haka. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Yahuda wanda ya zo ya samu a duniya, a abin a Madina, ya zo ya zauna da su lafiya, ya aka saka takardar da za a zauna lafiya, sai da suka karya doka ne sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su. Kuma wannan shine ya kamata a samu a ko'ina inda za a samu musulmi da wanda ba musulmi ba. Tarihin musulunci ya nuna cewa an samu gamayyar zamantakewa da wanda suke musulmi da wanda suke musulmi ba. Amma kuma wannan zamantakewa tana nufin kyautata wa juna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah baya hana ku game da waɗanda ba su yaƙe ku ba akan addininku, ba su kore ku daga gidaddajinku ba, ku yi musu alheri, ku kyautata musu, ku yi musu adalci. Allah shi ya ba da wannan ka'ida ta zamantakewa mai kyau tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, cewa a zauna a kyautata wa juna. Amma shi kyautata wa juna ba shi yake nuna cewa in saki nawa addinin ba ko in tilasta ka ka saki naka. Nawa addinin na zan ci gaba da riƙe shi, kuma zan ci gaba da karantar da addini na, kuma akan addini na din duk abin da ya kawo zan yada shi. Wannan shine interface da ake abin nan, shine zamantakewa, peaceful coexistence da ake magana. Wannan shine a samu zamantakewa ta zaman lafiya. Albirru wal ihsan, kyautatawa ga wanda ba musulmi ba, ba shi yake nuna cewa addinin naka kuma zaka sake shi ba. Saboda haka yawanci abin da yau ake kira interface dialogue, ko dai ka samu magana ce ta tattauna sha'anin duniya kawai, amma an ba shi sunan interfaith dialogue. Wannan ba interfaith dialogue ba ne, a kira shi wannan negotiation ko wani abu irin wannan, wata tattauna ce da kowa ma za ka yi. Sai kuma waɗanda su kuma suka zarme a ciki, suka yarda da abin da waɗancan suka gina interface ɗin a kai, na cewa a daina da'awa, tunda shi interface ɗin ka daina kira zuwa ga addininka, mu yarda da wasu abubuwa mushtaraka common tsakaninmu. To wanda ya yarda da wannan kaga ya zubar da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Wannan ita ce hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai kira zuwa ga musulunci to ba ta hanyar interface zai yi ba, zai dawo ya kafa mimbarin sai kira mutane, ko yayi irin tattaunawa abin interfaith debate irin wanda su Deedat suka yi, inda za su zo su faɗi kuskuren kurakuran da suke cikin wannan addini, kuma a samu da yawa sun musulunta. Asali su Catholic Church ba su ƙirƙiro da wannan interface ba sai ganin irin baya da suka ci. Kamar yadda aka sani, tun daga boran da aka yi saura Faransiya, ya zanto al'ummar abin al'ummar yammacin duniya sun ainihin watsar da sha'anin coci, sun zubar da su, saboda sun yi wata rayuwa a Middle Age ɗin, sun rayu a ƙarƙashin mulkin mallaka na malaman coci. Halal shine abin da suka halatta, haram shine abin da suka haramta. An daina maganar abin da ya zo a cikin littafi mai tsarki, abin da su suka gani. Saboda haka suka shiga bautar da mutane. Lokacin da aka yi bore na neman yanci, na neman daidaito, na neman adalci, sai zanto an zo da aƙidar secularism, secular system, cewa ba za a shigar da addini cikin harkar siyasa ba. Saboda haka tun daga lokacin aka ture Malaman coci guri guda, ya zama na ba a damawa da su a harkar mulkin jama'a, bayan kuma da su ne komai yake hannunsu. Saboda aka ture su guri guda. Ta haka addinin ya ta ci baya, musulunci kuma ya taso da ƙarfi, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Saboda mai za su yi su da martabar su shine su jawo musulmin su ma a daƙile su, su daina da'awar. Saboda haka kai ba kai ka ci riba ba yayin da ka shiga ƙarƙashin wannan mazallar, kai baka ci riba ba, tunda addinin ka ba shi kake yadawa ba. Ba wanda yake zuwa wannan gurin taron wai ya tashi ya yi bayanin aƙida ta musulunci, ya faɗi abin da yake ya saba mata a cikin sauran aƙidu, babu. Sai dai a sha lemu, a sha coca cola, a sha abin da sauransu. Sai dai abin da muke so mu jaddadawa jama'a, da yawa daga cikin matasa wasu sun ɗauka duk wanda aka ce wannan yana interfaith to ya yarda a gwama addinai, saboda haka ya kafirta. Wannan ba gaskiya ba ne. Akwai da yawa waɗanda su dai wannan maganar zamantakewa ita ce ta kwashe su, a zauna lafiya, a daina rigingimu. Wasu kuma suna zuwa da inhizamiya, wato sun rushe daga ciki, saboda haka suna zuwa kamar za su ba wa musulunci kariya. Ana tuhumar musulunci shine addinin ta'addanci, addinin shan jini, addinin rashin zaman lafiya, addinin kaza, addinin da yake wulaƙanta mata, yake kaza. To bari su je gaban waɗannan su kare musulunci, sai su nuna musulmi cewa a musulunci ba haka yake ba. To ba su san cewa, ko ma sun sani sun manta, ba zan ce ba sani ba. Su waɗanda kake gaban su kana ƙoƙarin ka nuna musu addinin musulunci ya zo da girmama mata, ya zo da kaza, ya zo da kaza, abinda suke yi na tuhumar addinin musulunci ai da gangan suke yi, ba wani abin da suka gina shi akan haƙa'iq ba, ba fact ne gare su ba, abu ne da suka gina shi akan zalunci. Saboda wanda yake maka ƙazafi ne kake ƙoƙarin wai ka nuna masa gaskiya, wanda daman ya san ta, ba wai bai san ta ba. Saboda ka fito ka gaya wa mutane kawai, ka manta da wannan sha'ani. Saboda ka kira na ga ƴan uwa matasa, a daina cewa duk wanda ya yarda da interfaith to kafiri ne, ko ya yarda cewa duk addinai gaskiya ne. Ba haka ba ne. Lalle kam wannan yadda tafiyar ta taso, ga duk wanda ya karanta kafuwar shi interfaith dialogue ko interfaith wani abu daban, wannan za a san cewa daga Catholic Church ya fito, kuma su suka sanya tsarin sa, kuma har zuwa yanzu din su ne ogogin abin. Kuma duk inda aka kafa wannan zaka samu hiwar ne, ba na a tabbatar da wani gaskiya ba kamar irin wanda annabawa suka yi ko Allah ya ce ta'alau, ba irin shi ba ne. Hiwar ne kawai na azamantakewa, don mun yarda kai mutum ne, ni mutum ne, kowa mutum ne. Mun yarda kai kana buƙatar adalci, ina buƙatar adalci. Mun yarda mu zama daidai wa daida. Mun shine akan abubuwan da ake tattauna. Kaga wannan ba shine abin da ake so musulmi ya bata lokacin sa kai ba. Mu musulunci da duk wani abin da muke buƙata muna da shi, kuma muna da inda muke tallata shi. Ba buƙatar sai mun shigo ƙarƙashin wani yana mana jagoranci wanda shi ko ba wannan ne manufarsa ba. Daga ƙarshe ina mana maraba da zuwan tsohon gwamna na jihar Bauchi, Dr. Ahmad Adamu Mu'azu, walin Bauchi, wanda yana tare da mu kuma ya saba zuwa wannan majalisi ya kawo mana ziyara. Muna masa fatan alkhairi, muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya mai da shi lafiya kamar yadda ya zo lafiya. Muna kuma godiya da shi da tawagarsa gaba ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi. Lokaci yayi, dole mu tsaya anan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waɗannan hujjoji ne masu ƙarfi, ga sunan sun fi rana haske ga wanda yake neman gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya saka wa Dr. Sani da alkhairi, ya tabbatar da mu akan addinin musulunci, ya kare mu daga yaudarar Kiristoci da Yahudawa da maƙiya addinin musulunci. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.